أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 11 ga watan tara na Musulunci, watan Ramadan, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan Fabrairu 2026, a tafsirin da muke gabatarwa a wannan masallaci na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke Sharaɗar Turba, muna nan cikin Suratun Nisa'i, wato sura ta huɗu. Insha Allah kuma za mu tashi aya ta 150 daidai, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله، ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا، وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
Na a cikin wannan ayoyin, aya ta 150, 151, 152, ayoyi guda uku, a Allah ta'ala yana ba mu labari dangane da kashi da muke da shi ƙwaya biyu, wanda kuma kowanne kashi da irin yanda gasgatawarsa ta zuciya take dangane da abin da ya shafi usulul iman, rukunan imani. Kashi na farko, Allah ta'ala ya ce: innal ladina yakfuruna billah, hakika waɗannan waɗanda suke kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala, wa rusulihi, sannan suke kafircewa ma'aika, manzannai da Allah ta'ala ya turo zuwa ga halitta, wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, kuma suke son, suke nufin su bambanta tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da manzanninsa, su bambanta. Wa yaquluna nu'minu bi ba'din, kuma suke cewa mun yi imani da wani sashin manzannai, ba gaba ɗaya ba. Wa nakfuru bi ba'din, kuma mun kafirce wasu sashin manzannai. Wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, kuma suke nufin su riƙi wata hanya a tsakanin haka. Ula'ika humul kafiruna haqqa, wayannan su ma kafirai ne, hakikanin kafirai, kafirai ne da gaskiya. Wa atadna lil kafirin azaban muhina, mun yi kuma tanadi ga kafirai azaban, wata irin azaba, muhina, wacce take wulakantar da wanda ya tsinci kansa a cikinta. Walladina amanu billah, ɗaya ɓangaren kenan, wanda suka yi imani da Allah, wa rusulihi, su kuma suka yi imani da Allah da manzannan Allah. Kaga sabanin na farko, su yakfuruna billahi wa rusulihi, su kuma wa'annan amanu billahi wa rusulihi.
Can wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusuli, nan kuma wa lam yufarriqu baina ahadin minhum, su bisu raba. Wala'ika sawfa yu'tihim ujurahu, wayannan su kuma kasan da sannan Allah ta'ala zai ba su ladaddakin su. Wa kana Allahu ghafuran rahima, Allah ta'ala ya kasance mai yawan gafara ne, mai yawan wato a jin kai ne. To wannan na farkon shine wanda yake rai cewa ya yi imani da wasu sashen manzannai koma bayan sashi, bai yadda da wasu ba. Musamman idan ka ɗauki Yahud, za ka ga suna cewa sun imani da Musa, amma kuma ba su yadda da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Ko in ka ɗauki su kuma Nasara, za ka ga su ma ba su yadda da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. To wannan me yin irin wannan tafarkin ba zai tseratar da wanda yake kai daga azaba ba. Sannan kuma wannan imanin nasa da ya da wani manzannai, bai yadda da wasu manzannan ba, ƙarya ne, ba zai fa'idantar da shi komai ba. Saboda su waɗannan suna son su kawo bambanci tsakanin Allah da tsakanin manzannansa. Sai su ce su matsalarsu ba da Allah ba ne, da manzannan ne. Kaga sun bambanta kenan. Hakika duk wanda ya jibarta lamarinsa ga Allah hakikanin jibartawa, to zai jibarta lamarinsa ma ga manzannan Allah duka. Saboda hakan yana daga cikar soyayyarsa da jibirta lamarinsa ga Allah. Wanda duk ya ƙi ɗaya daga cikin manzannan Allah, to hakika ya ƙi Allah ne, kuma ya ƙi gaba ɗayan manzannai ne. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, man kana aduwwan lillah wa mala'ikatihi, wanda duk yake wato kiyayya ga Allah da manzannansa da Jibril da Mikala, fa inna Allah aduwwun lil kafirin. Haka nan wanda ya kafirce wani manzo ƙwaya ɗaya, to ya kafirce gaba ɗayan manzannai ne. Sannan kuma ba zai iya yin da'awar cewa shi ya yadda da wani bai yadda da wani ba. Saboda haka Allah ta'ala ce, ula'ika humul kafiruna haqqa, wannan su ne kafirai na gaskiya. Saboda kada ya zama wani ya samu wahami ko kuma ya sami ruɗewar kai ko kullewar kai akan cewa akwai wani tafarki tsaka-tsakiya tsakanin imani da kafirci. Ya ɗauka akwai imani, akwai kafirci, akwai kuma tsaka-tsakiya wanda shi ba imanin gaba ɗaya ba, ba kuma kafircin gaba ɗaya ba, tsaka-tsakiyar na uku kenan. Kamar shi bai kafirce wa manzannai ba, ya imani da wasu, sannan kuma bai imani da manzannai duka ba, ya kafirce wa waɗansu. Kaga manzila ta tsakiya. Akwai kuma wanda shi ya kafirce wa manzannan gaba ɗaya, akwai kuma wanda ya yi imani da manzannan gaba ɗaya, akwai kuma wanda shi ya kafirce wa wasu, ya yi imani da wasu. Kada wani ya tsammani akwai wani alfariq al-thalith, wani tsagi na uku. A'a, kawai tsagin ƙwaya biyu ne. In ma kai imani da Allah da manzannai gaba ɗaya da littattafa, mumini kenan. In ma kawai ka kafirta da ɗaya daga cikinsu, to ka kafircewa gaba ɗayan ne, kafiri kenan. Amma babu wani wanda za ce ga kafiri, ga mumini, ga wani kuma shi kafiri kafiri, mumini mumini. Tunda ya imani da wasu sashin manzanai ya karyata waɗansu, ya imani da wasu littattafa ya karyata waɗansu, ba wannan tsagin. Kawai sai dai ka ɗauki tsagi ɗaya, ko dai al'imanu bi jami'in rusul bidun tafriq baina ahadin minhu, da al'imani billah bidun tafriq baina Allah war rusul, mumini kenan. Ko kuma ka ɗau wancan ɓangaren, in ka tsaya na ukun, to shi ma wanda ya tsaya cikin na ukun, ula'ika wa'annan mutanen humul kafiruna haqqa, su ne ma kafirai na yankan shakku. To wannan fuskacin kasancewarsu kafirai saboda suna raya cewa su sun imani da shi, to kaga kada wannan rayawar tasu ta ruɗe su, ba za ta isa ba.
Ƙaryata manzo ɗaya ƙaryata manzannai ne gaba ɗaya. Ƙaryata manzo ɗaya ƙaryata Allah ne, ba bambanci. To kak kuma su ce wannan su wato imaninsu irin nasu ɗin na ƙaryata sashi da gazgata sashi zai amfanar da su. To shine man nan mala ya ce wa wajen kaunihim kafirin hatta bima za'amul imani bihi, hadda abin da suka rai cewa sun imani da shi, anna kulla dalilin dallahu alal iman biman amanu bihi mawjudun huwa aw mithluhu aw ma fawqahu lin nabi aw ma fawqahu lin nabi sallallahu alaihi wa sallam alladhi kafaru bihi, wa kullu shubhatin yaz'amuna annahum yaqdahuna biha fi an-nabi alladhi kafaru bihi mawjudun mithluha aw a'zamu minha. To kaga idan kaga duk wani abu, wani dalili wanda zai nuna musu su yi imani da waɗanda suka yi imani da su kafin manzan Allah, to mawjudun huwa fi mawjudun huwa, za a sami irin wannan dalilin da yasa suka yi imani, za a same shi a cikin wani manzan nan, ko kuma za a samu misalin irin wannan dalilin, ko kuma a samu ma fauqahu, ko sama da wannan dalilin ma linnabi, ga annabin da suka kafirta da shi. Yanzu misali, idan wata mu'ujiza suka gani a cikin Musa alaihi salam yasa suka yi imani da Musa, ko dan sun ga wannan sandar da ta zama macijiya, ai kaga wannan wani dalili ne da yake nuna nubuwa ta Musa ko? To idan wannan ne a Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda suka kafirta da shi ɗin, akwai irin wannan dalilin ko wanda ya fi shi ba. Idan ka ɗauki zubar ruwa daga jikin yatsu wanda ya faru ga manzan Allah, ruwa ya fito kaman yatsunsa ya zama kaman kan famfo, ruwa yana fitowa. Kaga wannan dalili ne irin wancan dalilin wanda yasa suka yi imani da Musa. To me yasa tunda ya bayyana a Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma ba zai sa ya zama dalili na su imani da shi ba? Sannan ga inshiqaqul qamar, iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqal qamaru, kaga shi ma wannan wani dalili ne irin na mu'jiza. Sannan ga Isra'i, ga Mi'raji, duk wannan dalilai ne irin na mu'jiza. To ma fauqahu kuma ga Qur'ani ma wanda duk ya kere wa yancan. To duk wata shubuha da suke raya cewa su suna sukan annabi saboda wannan shubuhar shi yasa suka kafirce da shi, to za su sami irin wannan shubuhar da suka yi suka, shi ma wancan annabin da suka yi imani da shi an yi masa irin wannan shubuhar, ko an masa shubuhar ma da tafi wannan. To tunda haka ne, sannan ko an yi irin wannan a cikin wanda suka yi imani da shi. Shi ma Musa alaihi salam za ka ga an cutar da shi da yawa. Fabarra'ahu Allahu mimma qalu, Allah sai ya kuɓutar da Musa daga abin da suka faɗa a kansa na cutarwa. To da wannan ne za ka tabbatar cewa babu abin da ya yi saura ga wayannan Yahudu da Nasara da suka kisi imani da Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai, illa kawai ba komai ba ne, sha'awa-sha'awan zuciya ne da bin son zuciya kawai, da kuma mujarradin da'awa, wanda wannan kuma babu wani wanda zai samu dama, wato ya samu dama cikin wato suka ga sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallam da irin wannan da'awa ɗin tasu. To yayin da Allah ta'ala ya ambaci wa'annan kafiran wanda suke su ne kafirai na yankan shakku haƙƙan, sai kuma ya ambaci uquba ga mammiya, uquba wacce take cikakkiya za a sadar da ita da su, da kuma kowanne kafiri wanda ya bi tafarkinsu. Allah ta'ala sai ce wa a'tadna lil kafirin, mun tanada ga kafirai kaman yanda suka yi girman kai ga barin imani da Allah, to mu ma mun tanadan musu sakamako na wannan takabburancin da suka yi na rashin imani da Allah, azaban, azaba ce muka tanadan musu, muhina, wacce take wulakantar da wanda aka sanya a cikinta, ai ahanahum bil azabil alim al mukhzi, wacce take kaskantarwa.
To sai ɗaya shafin kuma walladina amanu billahi wa rusuli. Wannan shi kuma yana tattaro imani da dukkan abin da Allah ta'ala ya ba da labari da shi dangane da kansa, da dukkan abin da manzannai suka zo da shi na daga labarurruka da hukunce-hukunce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan imanin, walam yufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba su raba tsakanin ɗaya daga manzannansa su ce mun imani da wani mun kafirce wani ba, bal amanu bihim kullihim, sun imani da su gaba ɗaya. To fa hadha huwa al-imanul haqiqi, wannan shine imanin gaske, shine imani wanda ba shakka a ciki. Wal yaqin, shine yaqini al mabniyu alal burhan, wanda aka gina shi akan dalili. To su ma sai Allah ta'ala ya ambaci sakamakon imaninsu da Allah da manzannai, ba su kuma raba tsakanin manzannai ba cikin imani. Sai Allah ta'ala ce ula'ika sawfa yu'tihim ujurahu. Allah ta'ala ya ambaci sakamakonsu na imani da kuma abin da ayyukansu na gari ya jawo musu mai kyau, da kuma abin da zantukansu kyawawa suka janyo musu, da kuma abin da ɗabi'o'insu na gari suka janyo musu. Kowa za a shigar da shi a bashi ladansa gwargwadon halinsa, amma dai za a ba su ujurahu, za a ba su ladansu. Kowa ala hasbi halihi, kowa za a bashi ladansa bisa gwargwadon imanin nasa. To watakila wannan shine sirri cikin idafatul ujur ilaihim, aka ce za a ba su ladaddakin su, kaga ba ce ladansu ba, saboda aka ce ladansu ƙwaya ɗaya kenan, amma al'ujur jam'u ajar. Watakila wannan shine sirrin, za a ba su ladaddakin su, kowa nasa daban, gwargwadon irin yadda ya kyautata ɗabi'arsa, gwargwadon yadda ya kyautata zancensa, gwargwadon yadda ya kyautata aikinsa. Wa kana Allahu, Allah ta'ala ya kasance gafuran, wannan shine khabaru kana, rahiman shi ma khabaru kana. Allah ya kasance mai yawan gafara ne, yana gafarta munanan ayyuka idan aka nemi gafara. Rahiman, Allah yana jin kai, yana tausayi, yana karɓar kyawawa. To bayan wannan sai kuma Allah ta'ala a aya ta 153 ya shiga bamu labari na izgilanci na Ahlul kitabi da suka fara, kamar yadda suka yi wa Musa alaihi salam, nan ma za su fara yi wa manzon Allah. Yas'aluka ahlul kitab.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء، فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة، فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم، ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا، وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا، وقلنا لهم لا تعدوا في السبت، وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق، وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف، بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم، وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه، ما لهم به من علم إلا اتباع الظن، وما قتلوه يقينا، بل رفعه الله إليه، وكان الله عزيزا حكيما.
Na'am. To wannan tambayar ta farko, yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama. Wannan tambayar ta zo ne daga Ahlul kitabi, wanda suka yi wa tambayar manzan Allah suka yi wa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma suna yi masa wannan tambayar ne ala wajhi al-inadi wal iqtirah. Sun masa ne fuskaci na taurin kai da jayayya, sannan kuma da fuskaci na sun tambaye shi abin da suka tambaye shi. Yas'aluka ahlul kitab, Allah yana ba mu labari Ahlul kitabi suna tambayarka an tunazzila alaihim, kai ma ka saukar musu kitaban minas sama, littafi daga sama. Ita ce tambayar da suka yi masa, ka saukan musu littafi daga sama kai tsaye kawai a gan shi. To tambayar tana tsayawa ne an yi ta, sun tambaye shi ya saukan musu da Alkur'ani jumlatan wahida, kamar yadda aka saukar da Attaura da Injila. To wannan kuwa tsagwaron zalunci ne da jahilci irin nasu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam basharun wa abdun, sannan kuma laysa fi yadihi min al'amri shay, bal al'amru kulluhu lillah. Ba shi ya zaɓi a saukan masa da Alkur'ani munajjaman ba, Allah ne ya zaɓa, ya ce kadhalika linuthabbita bihi fu'adak wa rattalnahu tartila. Al'amarin yana hannun Allah, Allah shi yake saukar da shi kamar yadda ya so ga bayansa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce sanda mushrikai suka yi ikitarahi, kamar za Allah ya ce qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula, ka ce sarki ya tabbata ga Allah, ni ban kasance ba face mutum kuma manzo. Kaga batun saukar da littafi ba a hannunsa yake ba. To sai Allah ta'ala yayin da suka yi wannan tambayar sai yake cewa faqad sa'alu Musa akbar min zalika. Ai ba yanzu suka fara ba, sun taɓa tambayar Musa ma abin da yake ya fi haka girma, wanda ya fi a ce a saukar da, wato ya fi a ce kai ka saukar da littafi na Alkur'ani jumlatan wahida. Sun tambayi Musa abin da ya fi haka girma. Abin da suka tambayi Musa, faqalu arina Allah jahara, nuna mana Allah subhanahu wa ta'ala ƙuru-ƙuru maganshi da ido. Ai kaga sun faɗi wannan lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. To wannan da suka ce arina Allah jaharatan, wannan kalmar sun taɓa faɗa wa Musa haka alaihi salam, kamar yadda kai ma suka ce maka, suka tambaye ka an tunazzila alaihim kitaban minas sama, faqad sa'alu Musa, sun tambayi Musa akbar min dalika, abin da yafi wannan. Kaga wannan tasliya ce, lallashin manzon Allah ake. Suka ce wa Musa arina Allah jahara, a sakamakon wannan tambayar fa akhadathum as-sa'iqatu, tsawa sai ta mamaye su, ta kutso cikin su, ta kama su, bi zulmihim, sakamakon zaluncin su na waccan tambayar. Kaga wannan tsawar da ta kama su ai horo ne aka yi musu na waccan tambayar da suka yi Muna na ladabi. To bayan kuma wannan horon da aka yi musu, thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, sai muka tashe ku bayan mutuwa, la'allakum tashkuruna, ko sa kwa gode. Bayan an yi haka kuma aka saukan musu da abinci da kuma nama da kuma abin da ya shafi ma'ida daga sama. Kaga an hora su, an tayar da su, an kuma ba su tagomashi. To amma duk da haka, da aka ƙara ba su wani umarnin, sai da suka ƙara ne saɓawa. Kaga masu taurin kai ne, ba sa jin magana. Thumma ittakhadhu al'ijla, bayan kuma an tasar da su din kuma sai suka zo suka ƙara da kaɗan maraƙi kuma. Bayan wannan sa'iqa din ta kama su, ai sun an tayar da su, thumma ba'athnakum min ba'di mautikum. To bayan an tasar da su din kuma, duk da wannan horon da aka yi musu, sun mattakhadhu al'ijla min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan kuma dalilai, albayyinat, hujjoji sun zo musu na gaskiyar Musa alaihi salam, hujjoji sun zo musu fayyatattu, amma duk da haka kuma sai suka riƙe ɗan maraƙi a matsayin abin bauta. To bayan nan ma Allah ya ce fa afauna an zalika, muka yi afuwa kuma ga rukun ɗan maraƙin shi ma. Afauna, mun yi afuwa, an zalik, ga wancan. Wa ataina Musa sultanan mubina, haka nan muka ba wa Musa alaihi salam sultanan, muka ba shi wato hujja wacce take mai bayyana manzancinsa, muka ba shi hujja mubina wacce take bayyana gaskiyarsa cewa daga Allah yake. To daga sannan warafa'na fawqahum at-tura bimithaqihim, muka daga dutsen Dur fawqahum, a saman su, bimithaqihim, sakamakon sirki alkawarin da muka ba su na attaura. Mun musu wannan. Kaga yanzu da za a ba su wannan umarnin, sai da aka daga dutse a saman su, yanda in ba su bi umarnin ba za a buga musu dutsen. Nan suke yin sajada da tsagin goshi, suna ɗaga kai suna kallon dutsen wai kar ya faɗo. To da aka yi musu wannan ɗaga dutse a saman su, dutsen Dur, don su riƙe alkawarinsu, wa qulna lahum udkhulul baba sujjadan, muka kuma ce musu ku shiga ƙofar Baitul Maqdis sujjadan, kuna masu rankwafar da kai. Kaga umarnin da aka ba su, su riƙe alkawarinsu, su shiga wannan ƙofar suna masu rankwafar da kai. Shi ma duk sai suka saba. Da suka shiga, sai suka shiga da tsalle. Kalmar da aka faɗa su ce hiddatun, suka koma hinda, wai ƙwaya, sai sun canza. Wa qulna lahum la ta'du fi sabti, muka ce kar ku yi su na kifi ranar Asabar. Kaga wannan duk jarrabawa ce, muka ce kar su yi su. Shi ma sai suka yi wata makawuya, wata dabara da hila. Ranar Asabar ɗin kuma Allah sai ya sakko kifin shurra'an, duk ya taso kan ruwa, free in kana so, amma jarrabawa ce. In ka so ka ci jarrabawa, gashi nan, kakka kama. In kuma kai za ka yi taurin kai ga umarnin Allah, ka kama. Sai suka ce to ba za su yi wani abu, su ɗan keta gaɓar ruwan, su ɗan wani ruwa ɗan ƙarami a gefen ruwan, yanda kifin da suka taso ruwa zai dinga faɗar da su gurin ranar Asabar ɗin. Kaga Lahadi sai su zo su kama. Kaga ba su yi su Asabar ba, Lahadi suka yi. Kaga hila kenan, haka suka yi. Sannan kuma wanda suka zo suke wa'azin suna cewa ba Allah ya hana ku ba, ba Allah ya hana ku kakkuyi ba. To wasu kuma sai suka zo, lima ta'izuna qauman Allahu muhlikum, dan me kuke wa'azi, ku ƙyale su. Wasu kuma suka ce ba za su yi su din ba, ba za su hana masu yi ba. To da Allah ta'ala ya zo, an zainal ladina yanhauna anis su, sai muka tseratar da masu hanawar. Amma da wanda suka ce ba za su hana ba, da wanda kuma sai da suka yi wannan dan gwalalan na gefe, Allah sai ya kama su da azaba mai muni. Wa akhadna minhum mithaqan ghaliza, haka dai muka riƙa daga gurin su alkawari mai ƙarfi. To duka waɗannan alkawarurrukan da aka riƙa da su Ahlul kitabi ɗin nan, sai da suka warware.
Suna ka warwarewa. Allah ta'ala ce fa bima naqadihim, sakamakon warwarewarsu, mithaqahu, wannan alkawarin nasu ɗaya kenan, sun warware alkawari, wa kufrihim bi ayatillah, da kuma sakamakon kafircinsu da ayoyin Allah, bi kenan, wa qatlihimul anbiya, har suka kara da kashe annabawa, da kuma sakamakon kashe annabawan da suke bi ghairi haqq, ba tare da wani haƙƙi da ya cancantar da kashe wa'annan annabawan ba. Wa qaulihim, da kuma faɗin su, qulubuna gulf, mu fa zukatanmu murfi ne, gaskiya ba ta shiga ba, ƙarya ba ta fita ba. Ku kaga wayannan abubuwan guda huɗu da suka ce qulubuna gulf, Allah ta'ala ce bal taba Allahu alaiha bi kufrihim, Allah ne ya danke zuciyar ta yadda gaskiya ba ta shiga, ƙarya ba ta fita ba, saboda kafircin su. Fala yu'minuna illa qalila, ba za su ringa yin imani ba sai ɗan kaɗan kaɗan daga cikin su, saboda wannan abun guda huɗu. Kaga an musu ukubar rashin shigar imani zuciyar. Sai na biyar, wa bi kufrihim, sakamakon kafircinsu. Na shida, wa qaulihim ala Maryam, sakamakon faɗinsu da suka yi akan Maryam, buhutanan azima, ƙage mai girma suka yi mata ƙage, suka ce ba matar kirki ba ce, suka ce kamar mata ce wacce ta yi zaman kanta ta samu ɗa, ta sami Isa, kamar commercial. Kaga sun faɗa mata haka. To sakamakon duk wa'annan, wa qaulihim, na bakwai, da kuma faɗin su, inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam, cewa mu mun kashe Masihu Isa dan Maryam, Rasulullah, jakadan Allah. Allah ta'ala ya ce wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su gicciye shi ba, walakin shubbiha lahu, sai dai an sanya musu kamanceceniya da shi ne, wanda aka sanya kamanceceniyar shi suka kashe, dan aikensu, amma ba Isa ba. Wanda suka aika ya shiga ya gano ɗakin da Isa yake, mihrab, ya shiga ya gano Isa yana nan shi kaɗai, zai fito ya faɗa musu Isa yana nan. Kafin ya dawo gurinsa aka sanya masa kamannin Isa, da tsawon da faɗin da fuskar, komai na Isa. Kaga suna ganinsa sai suka ɗauka Isa ne zai fita, sai suka kama suka kashe suka gicci. To kuma ba sai su tambayi ina ɗan aikenmu ba, to kuma ba su ga ɗan aiken ba, kaga shi suka kashe. To shi kuma Isan yana ina? Allah ta'ala sai ya ce ba su kashe shi ba, walakin shubbiha lahu, yana ciki. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min, hakika waɗanda suka saba cikin sha'anin Isa, lafi shakkin minhu, suna nan cikin kokonto, shubha kenan, minhu, daga Isa, suna ta kokonto. Innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min, wasu suka ce shine, wasu suka ce ba shi ba ne a cikin nasu, suka zamo fi shakkin minhu, cikin kokonto dangane da sha'anin Isa. Malahum bihi min ilmin, babu wani ilimi tare da su dangane da abin da ya shafi Isa, illattiba azzan, sai biyar zato kawai, amma babu wani ilimi tare, ilimin yana gurin mu, inji Allah. Wa ma qataluhu, ba su fa kashe shi ba, yaqinan, tabbas ba su kashe shi ba. Wa ma qataluhu yaqina, a batu na yaqini na yankan shakku ba su kashe Isa ba. Bal lil intiqal, bari dai abu yadda abin yake, rafa'ahu Allahu ilai, Allah ya daga Isa zuwa gare shi da jikinsa da zuciyarsa da ruhinsa da komai, kamar yadda ya daga Muhammad salawatullahi wa salamu alai lailatul mi'raj. Annabi sallallahu alaihi wasallam mi'rajin sa fa ya tafi ne da jiki da zuciya, da jikinsa ya tafi duka, ba mafarki ba ne. Tafiyar annabi min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina, ya tafi ne bi jasadihi wa ruhihi, da jikinsa ya tafi, ya je Baitul Maqdisi ya ja annabawa sallah, kuma ya tafi sama mi'raji, da jikinsa ya tafi da ruhinsa. To haka Allah ta'ala ya daga Isa alaihi salam zuwa gare shi, ya daga shi. Wannan kuma ɗagawar da ya daga shi zuwa gare shi. To wannan duk suna daga cikin ayoyin da suke nuna Allahu fis sama, Allah sama yake da komai. Shi ce rafa bar rafa'ahu Allahu ilai, Allah ya daga shi, ilaihi rafa'a, zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan, Allah ta'ala mabuwayi ne, ya buwaya, ya gawurta, ba wanda zai iya ja da shi. Hakima, mai hikima ne cikin duk ayyukansa, duk aikin Allah akwai hikima. Saboda haka a cikin sa waccan shubuha da ya yi musu, ya ɗauki kamannin Isa ya sa wancan suka kashe, da ɗaga Isa da ya yi, akwai hikima. Kaga daga hikima gashi can sun tsinci kansu cikin ikhtilafi, wasu kuma sun samu shubuha sun karkata akan wannan. To sannan wayannan ayoyin waɗanda Allah ta'ala ya kawo mana dangane da wato irin miyagun ayyuka na wayannan Ahlul kitabi ɗin, Allah ta'ala ya faɗi i'tiradu alfasida, i'tirab yadda suka riƙa bijirewa munana alfasid. Wannan ba bakon abu ba ne daga al'amarinsu, dan sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya faffado abubuwan da suka yi a baya. Kaga lallai faqad sa'alu Musa akbar min dalik. To bayan wannan Allah sai ya ambaci irin mummunan bijirewarsu da gaddama wacce suka yi. Sannan suna da miyagun halaye da kuma miyagun hanyoyi wanda suka kama suka aiwatar a mu'amalarsu da manzannai, da suke rai cewa wai sun yi imani da wayannan manzannan, musamman Musa. Kaga daga cikin miyagun halayen sun tambaye su ga Allah, kallafa ru'yatullah, wai su ga Allah ayanan, ɓaro-ɓaro su ga Allah. Kaga ɗaya sun riki ɗan maraƙi abin bauta, kaga shi ma mummunan halin su ne, suna bauta masa bayan sun ga ayoyi da idandunansu wanda ba su ga irin wannan ayoyin ba. Aka kawo musu hukunce-hukunce na littafi cikin littafin nasu da suke ta sun imani da shi, shi ma suka bijire, shine Attaura. Har sai da aka ɗaga musu fa dutse ka saman su fa kafin ma su karɓa. Shi kansa kan su karɓa Attaurar da suke cewa a saukar da Ƙur'ani kamar yadda aka saukar da Attaura sai su yi imani. To ita ma waccan ɗin da aka saukar da ita jumlatan wahida ɗin, kafin su karɓe ta yadda aka ɗaga musu dutse sannan fa suka karɓa. Wannan wani imani ne? To kaga wannan shi yasa Allah ta'ala ce bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum sadiqin. Tur da abin da irin imaninku, irin wannan imanin nasu, abin da yake sa su su yi abin Allah wadai. Sai da aka tsoratar da su cewa in fa ba su yi imani ba za a saka musu wannan dutsen ya afko kansu. Irin fa wannan imanin ne, imanin da sai da aka daga dutse a kanka ka karɓa, aka ce maka ko ka karɓa ko a rakwarkwatse kanka sannan ka karɓa, ai kaga ba wani abu ba ne. Sannan suka karɓi wannan, suka rintsa ido suka karɓa. To kaga wannan imanin nasu ai yayi kama da imani ad-daruri, imani ne na darura, ba imani ne na yaqini da sallamawa ba. Ba su miƙa wuyansu ga Allah ta'ala ba. Haka zo aka ce su shiga wannan alƙaryar wacce aka umarce su su shiga, su shiga suna masu kankan da kai, suna masu istighfari, amma sai da suka saba zancen. Irin wannan mutanen hasu za su yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban min sama faqad sa'alu Musa akbar min dalika. Ga abin da suka yi, duk su ne fa masu wannan ɗabi'o'in, suka saba zancen, suka saba aikin. Sannan yana daga itida'in su ƙetare iyaka, ran Asabar aka ce kasi su don a jarraba su. Allah ya hana, ya ga za su hannu, amma duk da haka haka fa wasu suka ce sai sun yi, wasu kuma suka yi waccan hila, wasu kuma suka ce su ba za su yi ba, ba za su yi hila ba, amma ba za su hana ba. Kaga kenan a yi abin da Allah ya ce kada a yi, su ba za su hana munkari ba. Kaga abun su kamar me? Kamar sun yi supporting ne ai, tunda ana abin da Allah ya hana kuma sun ce su da ake hanawan ma sai da suka yi inkarin masu hanawar a bari. Allah duk ya zarge su akan wannan da hukuba mummuna da ya biyo baya. Ya zo ya karɓi mithaq al-ghalis, alkawari mai ƙarfi a kansu, cewa in manzan Allah ya zo za su yi imani da shi.
Idan Alkurani ya zo za su yi fa nabazuhu wara a zuhurihim. Haka suka yar. Bayan sun yarda alkawarin, wa kafaru bi ayatillah, suka kafircewa ayoyin Allah. Wai sunan fa su fa an fa ba su littafi, ba fa mushrikai ne irin addinin gargajiya ba, a'a, suna da Attaura a hannu, suna da Injila, sun yarda da wasu annabawa, kuma suna dakon manzan Allah ya zo su yi imani. Sannan suka zo suka fara kuma kashe annabawa bi ghairi haqq. Innal ladina yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyyina bi ghairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi adhabin alim ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasir. An kai musu magana, ba wani, ba su da wani dalili. Dalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftaruna. Abinda duk suke ta kaga kaga cikin addinin su shi ya ruɗe su. To kaga Allah ta'ala ya ƙara faɗa mana, bayan sun yi wannan suka zo kuma suna wasu zantuttuka cewa sun kashe Masihu Isa ɗan Maryam, kuma sun gicciye shi, salib, cross, sun yi crossing ɗinsa ɗin nan haka, sun gicciye shi, sun sa shi a tsaye, sun sa yanda ake sa cross ɗin nan, a sa hannunsa haka, a buga itace haka, a tsaye da shi. Suka ce sun masa salub. Walhal yanda kuma halin yake na gaskiya, annahum ma qataluhu, ba su fa kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su fa gicciye shi ba, sun sa shi a cross, ba su sa shi ba, bal shubbiha lahum ghayruhu, waninsu aka ɗauko aka sanwa kamanceceniya da kamannin Isa, komai kamar Isa. Kaga ba Isa suka kashe ba, shi suka kashe. Faqatalu ghayrahu wa salabuhu, kawai suka je suka kashe wani ɗan aike da suka aika ya gano musu Isa, kuma suka gicciye shi, suke kuma ta harambe da kage-kage sun kashe Isa. Sannan da da'awarsu, su fa zuciyarsu murfi ne. Eh, su zuciyarsu murfi ne, ma'ana ba ta fahimtar abin da ake faɗa musu, ba za kuma ta fahimta ba. Sannan kuma suka zo idan mutane za su shiga sabilillah, wa bisaddihim an sabilillah, sai su toshe wa mutane kar su shiga. Kaga su sun ƙi su shiga, kuma sun ƙi su bar mai shiga ya shiga. Sai su rinka toshe mutane ga barin shigar gaskiya, suna da'awa ta cewa su akan gaskiya suke, a zo a bi su. To wannan duka ɗabi'o'insu ne. Allah ta'ala sai ya tara, da ya tara ya kama su da su. To sannan kuma a cikin sha'anin Isa alaihi salam, a aƙidan mu ta musulunci zai dawo, zai dawo duniya. Ga aya wacce za ta gwada mana Isa alaihi salam zai dawo. Wannan ita ce aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a. Daga cikin firaqud dalla, al firaqud dalla wanda ba su yadda Isa zai dawo ba, akwai Qadiyaniya, mutanen Ahmadul Gulam. Wannan yan Qadiyaniya aqidar su ne Isa ba zai dawo ba, Isa ba zai dawo ba, saboda suna cewa hadisan da suke gwada Isa zai dawo ba sa fa'idantar da yaƙini, kaman wato a hadisai ne wanda ba za su iya fa'idantar da wata adilla qat'iyya ba, sai dai ta fada adilla zanniya a gurinsu. Allah ta'ala ya ce wa in min ahlil kitabi. Na'am.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم، حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti. To nan gurin qabla mautihi, babu wani Ahlul kitabi, wa in min ahlil kitab, wannan in din annafiya ce, babu wani daga Ahlul kitabi illa la yu'minanna bihi, face sai yayi imani da shi Isa dan Maryam, qabla mautihi, kafin mutuwarsa. Kafin mutuwarsa shi Isa din ko kafin mutuwarsa shi Ahlul kitabi? Wannan din qabla mautihi, kafin mutuwarsa. To nan ya hatamilu anna damira huna fi qawlihi qabla mauti ya'udu ila ahlil kitabi, zai iya ɗauka ya koma babu wani Ahlul kitabi illa la yu'minanna bihi, face sai yayi imani da shi Isa idan ya sauko ya dawo duniya, qabla mautihi, kafin mutuwarsa shi Ahlul kitabi din, ba kafin mutuwarsa shi Isan ba. Zai iya ɗaukan haka. Fa yakunu, sai ya kasance ala hada kullu kitabi, duk wani Ahlul kitabi ya haduruhu al-maut, da mutuwa ta zo masa, wa yu'ayinu al-amra haqiqatan, ya ga yadda al'amarin yake na haƙiƙa, fa innahu yu'minu bi Isa alaihi salam, sai yayi imani da Isa, zai tabbatar Isa gaske ne. Walakinnahu imanun la yanfa, amma fa imanin ba zai amfana ba, tunda dukkan sanda mutum ya zo gargara, ya zo gargara, walil ladina yamutuna hum kuffar. To kaga wannan ga tauba, idan tuba ya zo, hatta idza hadara ahadakumul maut, sai da mutuwa ta zo masa, qala inni tubtu al'an, ya ce na tuba yanzu. Kaga ana amsa tuban ɗayan ku malam yugharghir, in dai bai zo gargara ba, sanda rai ya zo makogwaro. To babu wani Ahlul kitabi, wannan Yahudawan da ba su yi imani da Isa ba, face sai sun yi imani da shi kafin su bar duniya, a sanda kuma imani ba zai mai ba, ba zai musu amfani ba. Li'annahu imanu iddirar, saboda imani ne na takura. Fa yakunu madmunu hadha at-tahdid lahum wal wa'id, fa yakunu, sai ya kasance madmunu hadha at-tahdid lahum wal wa'id, ana tsoratar da su, walla yastamirru ala hadha al-hal, kas su ci gaba da wannan halin da suke kai, wanda za su yi nadama a kai kafin su mutu. Sai ya kasance halinsu ranar da za a tashe su kuma shine halinsu a ranar da za su tsaya a gaban Allah. Wa ya hatamilu anna damira fi qawlihi qabla mautihi, zai iya ɗaukan kuma shi damirin qabla mautihi raji'un ila Isa, zai koma zuwa wa Isa alaihi salam. To idan a wannan zubin ne na zai koma zuwa Isa, ma'anar za ta kasance babu wani ɗaya daga cikin Ahlul kitabi sai ya yi imani da Almasihu kafin mutuwar Almasihu. Almasihu zai zo zai mutu kenan. Wannan zai kasance kuma inda iqtirabi sa'a, sanda sa'a za ta zo, tunda wanda za su sauka da Isa mala'iku ne akan fuffuken mala'ika. Zai zo ya sauka ya kaɗuru, yana ɗagar, yana ɗagar me? Muhammad bin Salihu al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, ya ce kawai ka bar shi, kakka ce yana ɗagar gumi, tunda ya kaɗuru aka ci, kawai yana ɗaga. Eh, yana ɗaga. Kuma shi zai kashe Almasihu Dajjal, shi Isa ɗan Maryam, zai kuma gyara, zai kawo gyara. Sannan kuma zai yi hukunci ne da shari'a ta manzan Allah, kuma zai bi Alƙur'ani, kuma shi ma zai zama kamar sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda Alƙur'ani ya soke hukuncin Injila. To akan wannan fassara cewa illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, kafin mutuwarsa shi Isa kenan, ba shi Ahlul kitabi ba, ba fassara ta farko ba kenan, ba sanda damirin ya koma kan kitabi din ba, sanda ya komo kan Isa. To kafin mutuwar Isa, wannan zai kasance sanda alkiyama ta kusa, sanda kuma alamominta manya-manya suka bayyana, tunda akwai manya-manyan alamomi. To a daidai lokacin Isa zai dawo. Hadisai kuma ingantattu sun yawaita cikin sakkowar Isa a ƙarshen wannan al'ummar. Kuma Isa shi zai kashe Dajjal a hadisin. Sannan idan ya kashe Dajjal, Jizya da aka ɗaɗɗaura musu, haraji, jizya, shi zai sauke musu ita. Sannan kuma Ahlul kitabi za su yi imani da shi tare da muminai na wannan al'ummar. Sannan ranar alkiyama Isa zai kasance yana mai ba da shaida gare su, zai ba da shaida akan ayyukansu. Sannan kuma wannan a daidai lokacin duk abin da suke kai na cewa sun riƙe shi abin bauta, zai ba da shaida ya ce masa, a'a, ba daidai ba ne ba, ku bari, ni ba abin bauta ba ne ba. Abin da al'ummar manzan Allah suke kai na cewa ni bawan Allah ne, kuma manzan Allah ne, kuma kalmar Allah ce, kuma ruhun Allah ne da ya jefa shi zuwa Maryam, gaske ne. Isa ne da kansa zai zo ya faɗi wannan, ya faɗa musu, ku daina bautata, ba abin bauta ba ne ni. Kaman hadisin Ubadatu bin Samit, man shahida Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa anna Isa abdullah wa rasulihi wa kalimatu alqaha ila Maryam wa ruhun min wal jannatu wan naru haqq adkhalahu Allahu al jannata ala ma kana min al amal. To Isa idan ya zo zai tabbatar da shaida a kansu na ayyukansu, zai gwada musu ba su dace da shari'a ba. Kar ku riƙe ni abin bauta, ku ahlul kitabu, ku kiristoci, ku daina. Zai faɗa musu su daina. A sannan zai tabbatar musu addinin da suke kai na bautar Isa ƙarya ne, ya saba wa wanda ya saba wa shari'ar Alkur'ani, kuma ya saba abin da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kira mutane akan a bari, ya saba. A daidai wannan lokacin a Isa ɗan Maryam zai yi aikin da duniya za ta cika da adala. Sannan kuma Isa ɗan Maryam zai taimaki gaskiya. Kuma nan mun sami ilimi kamalatu adalatul masihi wa sidiqihi. Amma nan mun sami ilimi, tunda idan ya zo zai ba su wannan shaidar. Sannan kuma baya shaida sai da gaskiya, tunda kuma yayi shaida ta gaskiya cewa abin da Muhammad ya zo da shi gaske ne, abin da duk kuma yake sabanin na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dalalun wa batil, ƙarya ne. To wannan babu wani Ahlul kitabi sai yayi imani da Isa alaihi salam kafin mutuwarsa, sannan ranar alkiyama kuma zai kasance a kansu mai ba da shaida. To fa bi zulmin min alladhina hadu, sakamakon zalunci da wayannan wanda suka yi addinin Yahudanci suka yi, sababin zaluncin su da suka yi, haramna alaihim, sai muka haramta musu tayyibatin, wasu daɗaɗan abubuwa, uhillat lahu, wanda da an halatta musu. Akwai abubuwa da yawa da duk halal ne a gurinsu. To saboda sun haramta wa kansu zaƙin imani, suka ƙi su karɓa, suka haramta wa kansu zaƙin imani, mu ma sai muka haramta musu zaƙin ababen jin daɗi a gurinsu. Wannan shine aljaza'u min jinsil amal. Sun haramta wa kansu zaƙin imani, mu ma mun haramta musu abin da da halal ne. Wa bi saddihim an sabilillahi kathira, sakamakon kuma toshe mutane da suke, ba za su ba su su shiga addinin Allah, suna wato kaman abin da ake cewa sabotaging, su ba su shiga kuma ba su bar wani ya shiga ba. Abu na biyu kenan. Sannan abu na uku, wa akhdhihimur riba, ga karɓar riba da suke. Dama shi cin riba koyi ne da ba Yahudi. Wa qad nuhu anhu, bayan kuma an hana su ga barin cin riba, shi ma ya ja musu mun haramta musu daɗaɗan abin da da halal ne. Wa aklihim amwalin nas bil batil, ga kuma cin dukiyoyin mutane suke ta hanyar da bai halatta ba, hanyar ƙarya. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. To su Ahlul kitabi wayancan wanda suka zama suka yahudanci, suka yahudance, suna wa'annan ayyukan na zalunci, cin riba da kuma cin dukiyoyin mutane bil batil. Wa a'tadna lil kafirina minhum, mun tanada ga kafirai daga cikin su. Kaga wannan adalci na Alkur'ani, ashe daga cikin su akwai waɗanda ba su kafirtan ba sun yi imani, shine minhum. Wannan min dan at-tabi'idiyya ce lil ba'd. Mun yi tanadi ga kafirai daga cikin su azaban alima, wata azaba mai raɗaɗi wacce za ta same su. To insha Allah a nan za mu tsaya, idan muka zo kuma za mu tashi lakin rasikuna fil ilmi minhu, su dai Ahlul kitabi togaciyar da Allah ta'ala yayi Daga cikin su. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.